Hajjaju ya zo ya tarar da wani a bakin Ka'aba yana makaho, bai da idanuwa, ya ɗaga hannu yana cewa Allahumma radda alayya basari, Allahumma radda alayya basari, Allah ka dawo min da idanuwa na, Allah ka dawo min da idanuwa. Hajjaji ya juyo shi ya ce kai, me kake roƙon Allah? Ya ce cewa nake Allah subhanahu wata'ala ya dawo min da idanuwa. Ya ce to zan je da in dai Allah bai dama da idanuwa ka sai na kashe ka. Kuma Hajjaji haka yake, zai kashe shi. Ya shi ba ruwansa, abu kaɗan ya sa ya kashe mutum. Attaqab musulmi ne amma mai laifi. Mun gane ko? Domin yana daga cikin hidima da ya Qur'anin nan da muke iya karanta shi ya masa ɗige-ɗige. Mun gane ko? Wani ibtila'i ne da ya haushi, ya kashe sahabban manzo Allah da yawa. Amma malaman sunna ta suke al'amarin sa yana gurin Allah, ba a kafirta shi ko a ci kaza. Mun gane ko? To da ya zo tar da wannan makaho a bakin Ka'aba yana Allahumma radda alayya basari. Shi wannan makahon ya san cewa har Hajjaji ya dawo ya tar da shi bai zama to yana gani ba, makaho zai fille masa kai. Kafin Hajjaji ya dawo jikinsa ya tsima, sannan hankalinsa ya tashi, ya koma da gaske yake roƙa Allah subhanahu wata'ala. Ko da Hajjaji yake dawowa Allah ya ba shi idanuwansa, domin ya roƙi Allah da gaske. To da yawa kai ma ka tattara hankalinka, ka tabbatar ba mai yi sai Allah. Da gasken kake, ba kana yi kana gabala ba, ana addu'a kana wasa. A'a, ka roƙi Allah, ka tashi, ka zuciyarka ta ɓambara Allah kawai take tuna, wallahi Allah zai taimake ka. Allah ne ya alƙawari, kuma ma shi ya ce a roƙe shi,